بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرمى أتشكين سورة قاف. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 12. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kazzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur Rassi wa Thamud. Allah ya ce kafin kafiran Makka su ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu. Mun ji yadda al'amarinsu ya kasance tsakaninsu da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wadda wannan ƙalubale da annabi Nuhu ya fuskanta, al'amarin sai da ya shiga har cikin gidansa. Matarsa tana daga cikin wadda suka kafirce ma Allah, ɗansa na daga cikin waɗanda suka kafirce ma Allah. Daga ƙarshe Allah ya halakar da su da ruwan tufana. Ashabun Rassi su ma Allah ya tura musu manzo, suka daki manzon, suka walakanta shi, suka jefa shi a rijiya, suka danne bakin rijiyan da dutse. Wannan fa shine abu. Wa Thamud, hakanan Samudawa, Allah ya tura musu Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, ya kira su zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Suka nemi ya fitar musu da raƙuma, ya fitar da raƙuman, suka kashe raƙumar. Su ma Allah ya halakar da su. To wannan kuma shine tsarin Allah. Duk lokacin da Allah zai ja wani layi, in dai za ka tsallake to bai zai barka. In yayi iyaka ka tsaya a iyaka, amma in dai za ka gifta to ba za ka zauna lafiya ba. Wannan ita ce ka'idar da Allah ya ajiye ma rayuwa. In dai da ku saba ma Allah, wallahi ba da ku zauna lafiya ba. In dai za ku saba ma Allah, ba za ku zauna lafiya ba. Babu abun da zai daidaita, babu abun da zai daidaita. Kuma dukkan waɗannan kissoshi Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu su ne domin ya ba mu darasi daga waɗanda suka gabace mu. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 13, wa adun wa fir'aunu wa ikwanu lut. Sai ka ɗauko daga farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كلا كذب الرسل فحق وعيد.
Allah ya ce wa adun, hakanan adawa mutanen annabi Hudu alaihi salatu wassalam sun doge akan kafirci, bauta ma wani koma bayan Allah. Allah ya tada annabi Hud alaihi salatu wassalam ya kira su. Annabi Hud ya kira su. Ga doguwar kissar yadda suka yi ta fafatawa a cikin suratul Ahqaf. Ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa. Wataran sun taɓa samun annabi Hudu alaihi salatu wassalam, suka ce mishi kana ta maganan cewa in ba mu bi Allah ba, in ba mu bi Allah ba, Allah zai mana azaba. Man ashaddu minna quwwa. Suka ce ka dube mu da ƙirar mu, kana jin akwai wanda zai iya kama mu ya mana azaba? Wa amma adun
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi haqqi. Allah ya ce amma kun ga adawa sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, har suke ce ma annabi Hudu, man ashaddu minna quwwa, waye ya kai mu ƙarfi ko ya fi mu ƙarfi da zai iya mana azaba? Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce to ba za su lura ba, Allahn da ya halicce su ya fi su ƙarfi? Idan Allah zai yi ƙaƙƙarfa sai ya yi wadda ya fi shi ƙarfi? Allah ya ce ai koma wa ya yi ka ya kamata ka gane wadda ya yi ka da ya fi ka ƙarfi. Domin a babi na hankali da sanin ya kamata, wadda ya yi ka kuma bai kamata a ce kai za ka iya faɗatansa ba. To da wannan suka dinga takama, da wannan suka dinga fasadi, da Allah ya tashi halakar da su sai ya turo musu da guguwa kwana 7 aka yi da dare 8 ana kaɗa ta a kansu, sai da ta kashe su dukansu. Sakharha alaihim sab'a layalin
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
hal tara lahum min baqiya. Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin. Allah ya ce mun sake wannan iskar a kansu dare 7 wa thamaniyata ayyamin husuma, da ini 8, kaga cikakkun kwana 7. Anguwa anguwa, gari gari guguwar take shiga. Idan ta taso anguwa duka sai ta ɗaga kowa, inda da ƙyar in ka ɗaga kai da ka hange shi a sama, sai ta sako shi. Idan ya faɗi sai kansa ya tsinki. Fatar alƙauma fiha sar'a. Allah ya ce haka zaka ga cikin alƙaryar mutane a zuzzube, ka annahum a ajazu nakalin kawiya. Allah ya ce kai ka ce itatuwan dabino aka kaya. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ce ka sake ganin wani a cikinsu? A ce maka ta wajen China China ko India India akwai sauran adawa. Allah ce ka sake ji? Daga A zuwa Z Allah ya kashe su duka a duniya. Gaba ɗaya aka ɗaga su. Samudawa gaba ɗaya aka ɗaga su. Ba hal tara lahum min baqiya. Allah ce kaga wani wanda ya rage a cikinsu? To amma ai ga gine-ginensu, Allah ya ce kuna wucewa kuna gani, kun san dai ba ku kuka yi wa'annan gine-ginen kuka shiga cikinsu. Lokacin da guguwar ta taso ta tinkaro wadinsu, ta tinkaro gidajensu da wurin zamansu, falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Illa masakinuhum. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim. Allah ya ce lokacin da suka hango ya gangamo ya tinkaro gidajensu, qalu hadha aridun mumtiruna, sai suka ce madalla, ga hadiri ya gangamo, yau za mu samu ruwa. Allah sai ce bal huwa masta'ajaltum bihi. Allah ya ce a'a, ba ruwa ba ne, abin da kuka ce a yi muku ne. Rihun, Allah ya ce iska ce, fiha azabun alim, wacce take ɗauke da azaba mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Allah ce tana markaɗa duk abin da ta biyo ta kansa da izinin Ubangiji. Ma taraka min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramin. Allah ce duk abin da guguwar ta bi ta kansa, Allah ce ya zama labari. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allah ce sai aka wayi gari ba abin da ake gani sai sauran gine-ginen su, shi ma don a muku wa'azi. Kazalika najzil qaumal mujrimin, kamar haka muke saka mujrimai. Wato ka duba al'amarin Allah, kaga shedan yana daga cikin wadda Allah ya nuna wa ƙauna da gata. Yawwa, shi fa ba mala'ika ba ne, ba fa mutum ba ne, aljani ne. Kana minal jinni, jinnu ne da Allah ya tashi mai promotion sai aka ɗauke shi aka shiga da shi cikin mala'iku. An mai gata ko ba a mai ba? Ba a ɗaga darajarsa a cikin aljanu ba, ba a ɗaga darajarsa a cikin mutane ba, sai aka kai shi cikin mala'iku. A cikin mala'ikun sai aka ba shi babban matsayi. Shi ba mala'ika ba ne, amma a cikinsu ma babba ne. An kimanta shi ko ba a kimanta shi ba? Wallahi da Allah ya ce ya yi ya ƙi, lalacewarsa kenan. Da ya ce ya yi ya ƙi, kaga dai abin da aka nuna mai na ƙauna. To shi Allah iya alaƙarka da shi kawai ya ce ka yi ka yi, ka bari ka bari.
Na'am. Allah saka.
In zai ce ka yi ba da ka yi ba, zai ce ka bari ba da ka bari ba, wallahi ka zalunci kanka. Inda ana ma wani kara, ai da ɗan annabi Nuhu ko matarsa da suka fito daga gidan manzo, ai da an ɗaga musu kafa. To shi Allah kawai in ya ce ka bari ka bari, in baka bari ba ba ruwansa da waye ubanka waye uwarka. Shi kaɗai ya yi ka, ba su haɗu da kowa ba, saboda haka ba dama wajen ka mai biyayya, kai kuma sai ka kalli wani. To haka aka ɗaiɗaita al'amarin adawa. Ni'imomi da Allah ya musu, ni'imomi da Allah ya musu da ya dinga jerowa a cikin suratul shu'ara, irin ni'imomin da ya musu na dukiya, na walwala, dukkan abubuwa. Walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا
Idh kanu yajhaduna bi ayati Allah.
يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi, in ɗin nan nafiya ce, ma makkannakum fihi. Allah ya ce mun ba su dama a duniya irin damar da ku ba mu ba ku ba. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Allah ya ce mun ba su ji da gani da basira, ma'ana mun yi musu baiwa ta ko ta ina. Duk abun da ake riska ta hanyar ji, a yi jawabi, a yi bayani, yanzu mutum ya ɗauka ya riƙe kamar photocopy. Allah ya ce mun musu. Shine a suratul Ankabut ya ce wa kanu mustabsirin. Duk wata baiwa. Fama a gana anhum sam'uhum wala absaruhum Wala af'idatuhum min shay'in. Allah ya ce amma da jinsu da ganinsu da basirarsu, Allah ya ce bai amfana musu da komai ba. Idh kanu yajhaduna bi ayatillah, saboda sun yi musu jayayya da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce abin da suke isgili da shi shi ya sauka a kansu. Wallahi malam, in ƙofar gidan kowa za a samu rijiyar fetur, na rantse da Allah in ba mu bi Allah ba, ba za mu ji daɗinsa ba. Wallahi ba za mu ji daɗinsa. Ai wuta aka ɗauki Annabi Ibrahim aka jefa shi, duk bala'in wuta da Allah ya ce ta yi sanyi, ta yi sanyi ko ba ta yi ba? Shi ne mai maganin matsala. Matsalar sai ya sa hutu a cikinta, matsalar kan sai ta zama sanadin hutu. Abinda kake ganin shi ne walwalan sai ya zama sanadiyar matsalarka. Haka ne. Saboda haka da jin daɗi da rashin jin daɗi duka suna faruwa ne da izinin Allah. Allah ya ce wa adun wa fir'aunu da fir'auna. Mun karanta kissan fir'auna sosai a karatunmu na suratul Ankabut. Ba a taɓa mai mulki da ya wuce gona da iri irin fir'auna. A sha'anin masu mulki azzalumai 'yan kama karya, ba a taɓa yin irin fir'auna ba. A sha'anin masu mulki adilai masu imani, ba a taɓa irin Annabi Sulaimanu ba, irin su Zulkarnaini. Haka Alkur'ani yake. Idan rashin arziki ne sai ya kawo maka wadda ya yi rashin arziki wadda kai ko albashi aka maka ba za ka iya wannan rashin arzikin ba. Idan abun arziki ne sai ya kawo maka wadda sai dai ka yi fatan ka zama madamacinsa. To haka Alkur'ani ya zo. Allah ce da Fir'aun, yadda muke zaunan nan, Fir'auna yau zai iya cewa an wayi gari yana so kafin rana ta faɗi a yanka yara 100,000. Wallahi ko mita ba wanda ya isa yi. A fiskar ka wallahi baka isa ka nuna baka ji daɗi ba, wallahi baka isa ba. Haka yayi mulki. Amma ya wuce ko bai wuce? Ya wuce. Ya wuce. Yanzu duk duniya akwai shugaban da ya sai ce a kama yara jarirai 100,000 a ƙasansa a yanka su? Babu. To Fir'auna zai yanka ɗanka ko ɗanki, wallahi ko ɗaure fuska baka isa kai ba. Ko ɗaure fuska baka isa kai ba. Amma ya wuce. Yana daga cikin wa'azuzzukan da Alƙur'ani yake ta bamu ke. Ya wuce. Ya wuce. A ruwa Allah ya kashe shi. Ya mutu a cikin kafirci. Allah ya ce kuma ranar alkiyama shi zai jagoranci mutanensa. Shi yasa kawai kaga rayuwa ka yi abin da ya dace. Na farko ka kiyaye duk abin da Allah ya halatta ma, ka yi shi gwargwadon yadda Allah ya halatta ma. Kar ka yadda ka yi zurfi a rayuwar duniya.
Na'am.
Kar ka yi zurfi ka zama ɗan duniya. Domin daga inda ta karkata da kai, to rafkanar da kai kuma take yi game da lahira. Saboda haka za ka ga mutanen mu, mutum ya shagala, ya shagala, ya yi ƙoƙari, ya je ya yi digiri, ya dawo, ya je ya yi masters, ya dawo, yana so ya yi PhD. Duk wannan kai ka wanda yake yi har yanzu bai iya karatun Ƙur'ani daidai ba. Ya rafkana ko bai rafkana ba? Ya rafkana. Ya rafkana. To haka ne, ka dinga sara kana duban bakin gatari. Idan ka dubi mai karasa a duniya, to ka zauna kuma ka yi tunanin yanzu mai karasa a lahira. Domin yadda ake bukatan tufa a duniya, haka ake bukatan tufa a lahira. Wallahi ba wadda Allah zai sami shi rigan kyauta ranar lahira. Kowa tsirara zai tashi. Duk wadda ka gan shi da tufa, wallahi shi ya tufatar da kansa. Ba wadda zai sha ruwan kyauta a lahira. Duk wadda kaga an bashi ruwa, wallahi aikinsa ya tanadi ruwansa. Yadda kake bukatan gida a nan, a can kana bukatan gida. Wallahi ba gidan kyauta a lahira. Duk wadda ka gan shi a gida, wallahi shi ya tanadi gidansa. Duk abin da ka san ana buƙata a duniya, to a lahira ana bukatansa sama da yadda kake bukatarsa a duniya. Kuma wallahi kowa shi zai shirya wa kansa. Kowa wallahi shi zai shirya wa kansa.
Kowa shi zai shirya wa kansa. Kamar a duniya ne, wadda ya kashe zuciyarsa ya zama ɗan zaman banza, ya ƙi ya yi abin da ya dace, sai ya ta walakantuwa. Haka a can wadda ya kashe zuciyarsa sai ya walakanta, wadda ya tsaya ya yi sai a bashi a ce sakamakon aikin da kai. Sai a ce sakamakon aikin da kai. To karka yadda ka rafkana, karka yadda ka rafkana. Allah ya samu dace. Wa ikwanu Lut, Allah ya ce haka nan ƴan uwan Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Mun yi bayani a karatunmu ne game da mutanen Annabi Lut, yadda suka fada cikin wannan mummunan aiki na neman maza. Allah ya tada Annabi Lut alaihi salatu wassalam, ya ce je ya kiraye su zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, ya kiraye su su daina wannan mummunan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum amalu qaumi Lut. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake jiye ma al'umma na, Annabi ya ce irin aikin mutanen Annabi Lut. Annabi ya ce ina tsoro kar wannan masifar ta shigo cikin al'umma na. To gashi yanzu har ƙungiya suke da shi, suna nema a ba su 'yancinsu, a ba su lasisi. Saboda ka 'yan maɗigo suna nan, mace ta nemi mace 'yar uwarta, 'yan luwaɗi suna nan, namiji ya nemi namiji. Duka waɗannan biyu muninsu ya fi munin zina. Domin ko dabba tinkiya ba za ta bi tinkiya 'yar uwarta ba. Ko dabba baya yin haka. Annabi ya ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati, mafi tsoron abin da nake jiye ma al'ummata kar su fada ciki, amalu qaumi Lut, yace aikin mutanen Annabi Lut. A wata riwaya yace la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut. Annabi yace Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin aikin mutanen Annabi Lut baki uku. Ai wannan tsinon ko uwarka ce ta maka ka tsino. Bare manzon Allah. Annabi ya ce mal'unun man waqa ala bahima, la'ananne ne wadda ya afka madabba. Mal'unun man amila amala bi amali qaumi Lut. Annabi ya ce la'ananne ne wadda yake aikin irin mutanen Annabi Lut. To gashi nan fasadi ta ko ta ina, illa man rahimallah, illa man rahimallah. To su ma Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya kira su zuwa ga shari'a, ya nusar da su duk abinda Allah ya aike shi da shi. Suka ƙi, suka bijire. Ƙarshen halakar da su da aka yi, mala'ikun da Allah ya tura su halakar da su ɗin, mala'ikun suka je bi. Mala'ikun suka je bi. Allah ya tada tim ɗin mala'ikun da za su kashe su. Sai ce amma su bi su yi wa Annabi Ibrahim bishara zai haifi Annabi Ishaq. To bayan ya je ya ba da bishara ma Annabi Ibrahim da matarsa na haihuwar Annabi Ishaq, to sai suka wuce Sadum, can garin Annabi Lut. Walamma ja'at rusuluna Lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'an.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Allahu akbar.
قال يا قوم هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Allah ya ce walamma ja'at rusuluna lutan, lokacin da manzanninmu suka isa gidan Annabi Lut alaihi salatu wassalam, domin suna shiga garin kai tsaye suka nufi gidan Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Walamma ja'at rusuluna lutan, lokacin da manzanninmu waɗannan mala'iku suka isa wajen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, si abihim wa daqa bihim zar'an, sai ransa ya ɓaci, ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa. Wa qala hadha yawmun asib, ya ce yau rana ce ta tashin hankali, domin ya ga baƙi, manyan baƙi masu mutunci, kuma ya san mutanen garinsa tun da sun gansu da su bi su. Wa qala ya ce hadha yawmun asib, ya ce yau rana ce ta damuwa. Bai rufe baki ba, Allah ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaihi, sai ga mutanen garin nan sun yi dandaso da fofoti sun yi gidan Annabi Lut. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, Allah ce dama can suna aikata munanan ayyuka. Ka san yau da gobe ke sa mutum ya goge ya zama maras kunya. Yanzu dan ƙwallo daga nan zai iya sa gajeren wando har winti yana tafiya a kansa, babu ruwansa. Haka ne. Yanzu kai da ka iya sa gajeren wando ka fito tsakiyar anguwan nan? Saboda kai kana da kunya. Shi ba ruwansa, kanin baban shi zai gan shi oho, surkinsa zai gan shi oho, kannansa da su gan shi oho. Daga nan har winti zai tafiya da ɗan takalmansa a hannu da gajeren wandonsa. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Eh. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, wato saboda kar ku yi mamaki, wai mutum ya zo zai yi alfasha, zai nemi namiji dan uwansa da luwaɗi, kuma wai har ya zo ya da sauri ido na ganin ido, kaga ai kai abun zai baka mamaki. Allah ya ce a dama can ba su da kunya. Eh. Kala ya qaumi, sai ya ce musu ya ku mutane na, haula ibanati, ya ce ganin ‘ya'yana mata ko aura. Waɗansu malamai suka ce yana nufin matan gari, domin kowane annabi ai shine uba ma al'ummarsa. Ba ana cewa matan annabi uwayenmu ba, sai a cewa Nana Aisha uwar muminai. Ya ce to ganan mata ko aura ku zauna da su. Hunna atharu lakum, su ne mafiya tsarki gare ku. Suna tsaye suna kallon sa. Ya ce musu alaisa minkum rajulun rashid, yanzu a cikin ku ba shirye mutum ɗaya da zai bar nan? Ƙalu suka ce mishi laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Suka ce mishi ya Lut, kai ka san ba mu da buƙatar waɗannan 'ya'yanka mata da kake nuna mana. Wa innaka lata'lamu ma nuridi, kuma ka san me muke nufi. Ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Haka ne, idan mutum ya dake a zina, in mutum ya dake a zina, duk wacce Allah ta halatta mishi sha'awanta yakan fita a ranta. Idan mutum ya zama gogaggen mazinaci, wallahi in mata huɗu yake da su, duka hudun zai iya shekara bai kusance su ba, yana nan yana bin matan mutane. Tashi ta halal din ba zai sha'awanta ba.
Haka idan mace ta yi nisa a maɗigo, ko sha'awar namiji ba ta yi. Haka idan mutum ya yi zurfi a luwaɗi, ko mace zai nema sai dai ya neme ta ta baya, amma ba zai yi sha'awar ta yadda maza suke. To ba masifa ba ne? Ba masifa ba ne? Kaga mutum an sha ruwa yana kaɗuwa yana sauri zai sha sigari. Ga lemo, ga ayaba, ga abarba, ga kunu, amma yana neman sigari ya sha. Ba masifa ba ce? Haka ne. Shi yasa abu malam in laifi ne kar ka fara, kar ka fara. In dai abu ba kyau kar ka sabar makanka shi, ka guje shi, ka nisance shi. Kalu suka ce mishi laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, kai ka san ba mu da wani hakki ko buƙata akan waɗannan ƴaƴanka, ma'ana ba mu da buƙata a gun mata. Wa innaka lata'lamu ma nuridi, kuma kai ka san me muke buƙata. Ai ya sanin ne yasa ya ce hadha yawmun asib. Lokacin da mala'ikun nan suka ga hankalin Annabi Lut ya tashi, qalu ya Lut, haka ne ko? Qalu ya Lut inna rusulu rabbik na'a wa innaka lata'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwa, ya ce yau inda ina da ƙarfi da zan tinkare ku. Annabi Lut ya ce sai inda ƙarfi na ya ƙare. Aw awi ila rukunin shadid, ko akwai wata majingina waɗanda da su taimake ni akan ku. Yace yau sai inda ƙarfi na ya ƙare. Mala'ikun sai suka fahimci hankalin Annabi Lut ya tashi don kare musu mutuncinsu. Ƙalu sai suka ce mishi ya Lut, ya kai Lutu, inna rusulu rabbik. Suka ce mu fa mala'iku ne. Ba iskanci ya zo ƙarshe ba? Eh, ka je ka taɓa mala'ika ka iskanci ya zo ƙarshe. Kamar mazinaci ne ya ɗauko aljana. Kaga a ranar iskanci ya ƙare. Inna suka ce mishi rusulu rabbik, mu mala'ikun Ubangijinka ne, lan yasilu ilaik, kai ma mutum dan uwansu ba za su iya ma komai ba balle mu. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, suka ce kawai mun baka lokaci ka kwashe duk jama'arka wadda suka yi imani da kai da iyalanka a cikin dare ku fice a garin ku bar mu da su. Wala yaltafid minkum ahadun, kar wani a cikinku ya waiwayo, in kun fita kawai kun fita. A suratul Hijr Allah ya ce wattabi adbarahum, ka sa jama'arka a gaba kai ka bi su a baya, kar wani ya juyo. In lamra'atak, suka ce sai matarka. Fa innahu yusibuha ma asabahum, suka ce mishi duk abun da zai same su zai same ta, da ita da mu hada. Inna mau'idahum subh, time da Allah ya ba mu asuba, asuba alfijir na ketowa, to labarinsu ya kai. Annabi Lutu ya ce to wani asuba? Ga sunan ku gama da su kawai. Suka ce mishi alaisa subhu bi qarib, ta asuba din ta kusa. Wannan zuwa asuban an ba ku time ne ku tattara naku ya naku ku fita.
Allahu akbar.
Shine Allah ya ce walaqad sabbahakum bukratan azabun mustaqir.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Allah ya ce sun yi wani wayan gari, ma'ana wata asubahi. Allah ya ce wacce take ɗauke da azaba, Allah ya ce ta zo musu. Walaqad sabbahahum bukratan azabun mustaqir, wata azaba madawwamiya ta bugo musu sammako. To shikenan, asuba na shiga aka ɗaga garin sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, aka musu ruwan wuta. Su ma ba sun wuce ba? Sun wuce. Ja'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud. Muka dinga watso musu duwatsu, kuma musawwamatan inda rabbik, kowane dutse da alama daga wajen Allah, kowane dutse akwai wadda za su harba. Eh, Kaga an harbo shi dole ya bi ka kawai. Eh, kowa da nashi. Allah ya ce wa ashabul aika, haka mutanen Annabi Shu'aib, su ma mun yi magana a kansu, 'yan tauye mudu da skeli. 'Yan tauye mudu da skeli. Su kuma inda suka goge bayan shirka shine zalunci. In dai za a yi wata hada-hada da kai, sai an cuce ka, sai an cuce ka. Kaga mutum zai sauke roka na hatsi, shine mai sai da hatsi ko abinci da jama'a da su ci, amma kuma a haka yana cutansu. Watan kasan ba butulci mai muni kamar Allah ya wadata ka kuma ka zalunci na ƙasa da kai. Eh, wannan butulci ne ma Allah. Ka fi shi ƙarfi, amma kuma a jikinsa kake tatsa. Wannan shinkafa da kake gani da sauransu, akwai waɗanda he sun zage ta, an ɗan rarrage ta kafin a sake ɗinke ta. Kafin a sake ɗinke ta. Shi da zai iya sauke tirelanta ya sayar, wai kuma shi ne yake tauye ma waɗanda za su sayi mudu 10 ko 20 ko buhu 1 ko 2. Kaga arziki bai yi rana ba. Wa qaumu Tubba, haka nan mutanen Tubba, a Tubba ul Yamani, shi mana daga cikin sarakunan Yemen. Tubba laƙabi ne da ake kiran duk wanda ya mulki Yemen. Kamar yadda Misira duk wanda ya mulke ta ake ce mai Fir'auna, kamar yadda duk wanda ya mulki Habasha ake ce mishi Najashi, kamar irin su Kaisar. Yanzu ai duk wanda ya mulki Borno sai a ce mai Shehu. To haka title ne na duk wanda ya yi mulki irin wannan. To shi Tubba ul Yamani mumini ne, yana daga cikin sarakunan da shi kuma ya yi imani. Ya zo ya kira talakawan a zo a yi imani, su kuma suka ce ba su yi imani ba. Ka ji wani akasi. Shi kuma shi ne ya yi imani. Ya taɓa fitowa ran gadi daga masarautarsa da dakarunsa, yana faɗaɗa ƙasarsa. Duk alƙaryar da aka samu sai a yaƙe ta, sai a narkar da ita a ƙarƙashin mulkinsa. Lokacin da ya iso Madina, ya tsaya ya kalli Madinatun Rasul, sai ce a nemo mishi manyan malaman Yahudu guda biyu ya yi magana da su. A lokacin su kuma sun riga sun yi dafifi a Madina, suna jiran ko a cikinsu za a fitar da annabin ƙarshen zamani. Ya yi magana da su, ya ce yana so ya yaƙi garin nan ya shigo. Suka ce mishi ranka ya daɗe, karka yi haka. Suka ce wannan garin gari ne na musamman, annabin da zai zo a ƙarshen zamani wannan garin a nan zai yi best, saboda haka karka taɓa garin nan, Allah ba zai barka. Sai ce to a wuce. Aka isa Makka, ya ga Makka, ya ce zai yaƙe ta. Suka ce ranka ya daɗe, karka yi. Kaga ɗabi'ar malaman arziki kenan. Da yawa yanzu cikin waɗanda suke tare da masu mulki da sauransu suna gaya musu abin da suke so. Eh, gashi nan ranka ya daɗe ya taro wani rikici da sun sani a cikin karatu ruwa zai tafi da shi, amma haka da a yi ta ingiza shi. Eh, suka ce mishi ai wannan ɗakin ɗakin Allah ne, ai ba zai taɓu ba. Kafin dai Tubba ya dawo daga wannan rangadin ya musulunta. E shine ai a suratul Dukan ne yace ahum khairun am qaumu Tubba'in.
قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Su kuma yazo kira su yace ayi imani, suka ce ranka ya daɗe ba za mu yi ba. To su ma da suka ƙi, Allah sai ya halakar da su, sai ya tseratar da shi. Wato gane Allah ba shi yana yi ne da wanda ya yi shi. Yanzu shi shugaban shi ne ya yi imani. Annabi ya ce la tasubbu Tubba'an fa innahu kana qad aslama. Annabi ya ce kar ku zagi Tubba domin Tubba ya musulunta. To ba shikenan ba. Saboda haka uba ne da ɗa, ɗan ya bi Allah, uba bai bi ba, ɗan na kallo za a yi waga-waga da ubansa. Uba ne ya bi Allah, ɗa bai bi ba, uban na kallo Allah zai yi waga-waga da ɗansa. Duk wannan misalsalin Allah ya ba mu su a Ƙur'ani. Allah ya ce kullun kadzabar rusula, dukkansu sun ƙaryata manzannin da muka aika musu, fa haqqa wa'ide. Allah ce saboda haka narkon azaba ta tabbata a kansu. Allah ya sa waɗannan kissoshi su zama wa'azi gare mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.